Rashin asibiti a garin Rugange na ci gaba da yi wa al'ummar garin ɗauki ɗaiɗai, musamman ma mata masu juna biyu, don kuwa aƙalla sama da shekaru 10 suke fama babu asibiti, babu ingantaccen ruwan sha, babu hanya, ballantana a ce ma wutar lantarki. Rugange gari ne mai tarihi da kuma tarin jama'a, duk da cewa wani tafki ya musu katanga tsakaninsu da Yola ta Kudu. Amma dai yana ƙarƙashin Yola ta Kudu, hasali ma ₦100 ne ake biya daga Rugange zuwa ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. To sai dai tuni al'ummar wannan gari sun fara zargin shugaban ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, Injiniya Hamidu Jubuli, da ƙara taimakawa wajen ruguje kangon asibitin da suke gani da aka gina musu tun a shekarun baya. Domin kuwa ya ɗau alƙawarin zai gina musu, amma ya zo ya yaye kan ɗakin, har zuwa yanzu haka dai tsawon watanni 4 babu hamza babu godiyarsa.
Tun zamanin shi Chairman Isaac Kure, daga lokacin da yana tafiya aiki kuma ya saya asibitin nan, ba ma'aikata, ba magunguna, ba komai. Suna ne asibiti kawai, Rugange tana da asibiti. Ba gyara aka yi ba, ɓatawa aka yi. Domin in gyara ne, in an cire kwano za a sa wani kwano wanda tafi wanda aka cire shi. Amma yanzu tun aka zo aka cire ya kai kusan wata 4 yanzu da aka cire shi, kawai sai aka bar mana haka kawai, silin kuma babu silin, ba komai. Tsoffin kwano suna ciki, waɗansu kuma sun lalace, waɗansu kuma an sasata duka baki ɗaya.
Waye ya cire?
Shi chairman na yanzu wanda ke kan kujera, shi chairman Hamidu Joboli, shi ne ya zo nan ya ɗauka mana alkawali akan cewa zai cire mana kwanon nan, ya gyara mana, ya kawo mana wata kwano mai kyau irin na zamani.
Da yake mata ne ke kan gaba wajen shan bakar azaba da ake fama da ita a wannan gari, hakan ne ma ya sa wannan uwa ta bayyana mana kaɗan daga cikin halin da suke fama.
Ba mu da asibiti, ga kwano ma an zo an ɓaɓɓalle, ba mu da kome. Yanzu mace ta yi ciki za ta yi awo sai ta je maternity, kuma maternity ba namu ba. Gaskiya a babu dai mun fi shekara 10. Damuna da jirgi, wani lokaci ma ruwan sama ya dake mu a hanya, in ba jirgi har da mutuwa a cikin ruwa.
Shi ma dai wannan matashi ya nemi agajin gwamnati da ta taimaka ta kawo musu agajin gaggawa wajen ganin cewa an tunkari damuna, ga kuma irin matsalolin da ake fuskanta da shi a wannan yanki.
Muna kira ga gwamnati daga kan shugaban kasa har ya soko kansilan mu, muna kira don Allah a zo a waiwaye mu, mu mutanen garin Rugange, a zo a dubi yanayin da muke ciki, a dubi rayuwar da muke ciki. Al'umman da suke garin Rugange ba ƙaramin al'umma ba ne, don a takaicin takaitawa, in ban yi karya ba, al'umma sun fi 5,000 wanda suke rayuwa a garin Rugange.
To fa akan wannan batun ne ma ya sa muka tuntuɓi shugaban karamar hukumar Yola ta Kudu, amma kuma dai an ce baya ma ƙasar. Honorable Godwin shine kansilan wannan yanki. Yayin da muka ziyarce shi don jin ko yana da masaniya kan ƙalubalen da waɗannan al'umma ke fuskanta.
Ina da masaniya game da wannan asibiti na mutanen Rugange. Yanzu gari a ce ba asibiti, gaskiya abun ba daɗi sam. So chairman yana ƙoƙarin ya dawo dai daga wannan tafiya, zai zo ya yi ƙoƙari ya kammala wannan aikin da ya fara.
Abin dai jira a gani a nan shine za a ci gaba da gudanar da aikin wannan asibiti ko kuwa a'a. Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkola, labaran Farin Wata TV.